Haka ne. Wani yana zaune lafiya, sai ya ce mishi, yau fa ba ku yi magana da wacce ba. Sai ya ɗauka idan na sai ya kira ta. Ita ce, ina son ganin ka. Sai ya tashi ya tafi. Sai ya kai shi sai ya baro shi. Ga wurare da yawa Qur'ani sai ya kai mutum sai ya ce inni akafullah. Eh, ina tsoron Allah. Sai ya tafi ya bar mutum. To shine wa ikwanuhum, ƴan uwansu, yamuddunahum fil gayyi, suna taimaka musu, suna tallafa musu cikin barna da taɓewa. Sun mala yuqsirun, sannan ba sa sassautawa. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, Allah ce kuma idan baka zo musu da wata aya ba, mu'ujiza, su abin da suka yi ta nema a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun karanta ayoyin a wancan karatunmu na sati da ya wuce. Me yasa ba da a musu kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Me yasa ba za a zo musu da kaza ba? Yace duk wannan aiki ne na Allah. Gafa mu'ujizozi da ba da su kirgu a lokaci ɗaya ba da ya bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ba wannan suke so, me yasa su ma ba da a musu kaza ba? Allah ce qalu histe laulaj tabaitaha, to me yasa kai ba ka kirkiro da kanka ba? Kul ka ce inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ka ce aini ina iyaka ina bin abin da ake mun wahayi ne daga Ubangiji na, ba na kirkira. Suka ce iti bi qur'anin gairi hadha aw badilhu. Qul, sai ya ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilka'i nafsi. Yace ba zai yiwu ba, zai yiwu ni in canza qur'ani ko na zo da wani abu akan cin gashin kaina. Yace ba zai yiwu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi sai abin da ake mun wahayi. Qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya, ce ka gaya musu iyakar abin da nake bi abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na, ma yuha ilayya, abin da ake mun wahayi min rabbi daga Ubangiji na. Hadha basairu min rabbikum, wannan haske ne, basira ce, wayar da kai ne daga Ubangijinku, wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, wa rahmatun, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka yi imani. Haka Alqur'ani yake, wayar da kai ne, rahama ne, shiriya ne, jin kai ne ga wanda suka yi imani. To sai Allah ya ce
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allahu akbar.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Allah ya ce wa idza quri alquran, idan ana karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara ma alqur'ani, wa ansitu, ku yi shiru ku nasu. Idan ana karanta alqur'ani, yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da har yau mutanenmu ba su rabu da shi, shine don ana karanta alqur'ani sai ga mutum yana sabgoginsa, yana harkokinsa, kuma yana zaune a waje. Allah ne ya yi umarni, in ana karanta alƙur'ani ku saurara, ku ji saƙon, ku yi shiru, ku natsu, la'allakum turhamun, don a ji kanku. Alƙur'ani rahama ne, alƙur'ani rahama ne, alƙur'ani jin ƙai ne, magana ne na Ubangijinka. Idan kana da tarbiyya, ko mahaifinka ne yake magana, ai da ka saurara. Mahaifinka ya zo yana ma magana, mahaifiyarka tana ma magana, kana danna waya? Ba zai yiwu ba. To idan ana karanta alkur'ani natsuwa ake, ka ji mai Ubangijinka ya ce. Karanta alkur'ani ibada ne, sauraron alkur'ani ibada ne. Allah ya ce la'allakum turhamun, kuma don a jikanku. Yin hakan zai sa a jikanku. Wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma cike da tsoronsa. Ba kana ambaton Allah kana hauragiya, kana hayaniya ba. A'a.
A can ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa kufiya. Ku kira shi cikin kaskantar da kai kuma ƙasa ƙasa, ba da hayaniya da ihu. Allah ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika, ka tuna Ubangijinka, ka ambaci Ubangijinka a ranka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana cike da tsoronsa, wa dunal jahari min alqawli, kuma ba tare da ɗaga murya sama sama ba. Ba a natsa ba kenan? Ai ba ma abin da zaka ɗaga murya irin wannan ɗaga muryan kuma ka samu nasuwa. Jama'a mun fahimta? To balle abin da ake yi da ihu da tsalle da sauransu. Allah ne a Qur'ani ce wa dunal jahri min alqawl, ba tare da ɗaga murya ba lokacin da kake ambatonsa. Bil guduwi wal asal, safiya da marece, wala takun min al gafilin, kar ka zama daga cikin rafkanannu wajen ambaton Allah. Ba wani laƙani da za ka riƙe makanka mafi alkhairi da albarka wajen jawo alkhairi da tunkuɗa sharri a rayuwarka kaman ambaton Allah, kaman ambaton Allah. Innal ladhina inda rabbika, Allah ya ce lalle waɗanda suke wajen Ubangijinka, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba su girman kai wajen bautar Ubangiji, ba su kosawa, la yafturun, ba su gajiya, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana. Allah ya ce to innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen ambatonsa, wajen ibadarsa, wa yusabbihunahu, suna tasbihi da tsarkake shi daga duk wani aibi da tawaya ko na ƙasa, walahu yasjudun, kuma gare shi kadai suke sujuda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sama ta yi ƙugi. Annabi ya ce kuma ya dace ta yi wannan ƙugin. Sama, annabi ya ce ba inda za ka sa yatsu huɗu, space, wani fili da za a ajiye yatsu huɗu a gun, face mala'iku ne a dankare sun yi sujuda ga Allah. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul A'raf. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi a ciki, Allah ya gafarta mana. Allah ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Sati mai zuwa za mu shiga Suratul Anfal insha Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.